A tun da aka fara issue na Seaman Abbas Haruna, kullum muna kan bincike ne. Mu ma namu cikin gida muna tattaunawa da mutane da suke da experience akan harkan soja, wayansu sun yi ritaya, wayansu kuma suna cikin aiki. So a kullum suna ba mu ilimi, mu ma muna nema dangane da yanayin yadda aikin yake. Tabbas mu ma mun fito ne a familin da iyayenmu uniform suka sa, ko muna da 'yan uwa da yayyi da ƙannai da kuma kawunnai da sun yi serving a Nigerian military system na ƙasar nan, in sun ma yi ritaya, senior officers ne ma, wayansu kuma suna ciki. Muna da abokanai. So a based on abubuwa da muke gani, ba mu cika son, tunda gwamnati ta riga ta shiga ciki, ta ce za ta yi bincike, ba mu cika son mu shiga ciki muna maganganu ba tukunna. Yana da kyau sai mun samu outcome na binciken kana mu yi sharhi, mu yi magana. Amma yanzu out of necessity ne yasa zan yi magana kan Seaman Abbas dangane da wayansu videos ɗin da muka gani da kuma interview ɗin Brigadier General Tukur Gusau da na karanta a Punch newspaper jiya, ko in ce yau da safe. Jiya yayi, amma yau da safe na karanta a Punch newspaper. A kwana 2 da ta wuce na ga wani video na wani soja, somebody called Umar, shi ma Navy ne. Ya ce a lokacin da abubuwan da ya faru da Abbas, Seaman Abbas, ya ce a gabansu abin ya faru, kuma yanda ta ya bada narration it's almost similar da abin da matar shi ta faɗa. It's almost similar, ya yi corroborating ɗin maganar da matar shi ta faɗa. Ya ce su ne aka ba mu order cewa su anshi bindigan shi, su yi disarming ɗin shi na rifle ɗin da ke hannun shi, amma su a matsayinsu na colleague ɗin shi da su Navy ne, sai suka ƙi. Su ba su yi ba, ba wani Navy da ya shiga cikin abin, sai dai Nigerian Army ne ta shiga ta yi abin. So kuma ya ce mana mu 'yan Najeriya kenan, a based on yanda yake ba da report ɗin shi kan cewa a tabbas an kulle Seaman Abbas a guard room, an kulle shi dan shi ma ya laifi, an kulle shi. Sun haɗu da Seaman Abbas a guard room, kuma suka yi magana da Seaman Abbas, har yake ce mishi, "A Seaman, abin har ya kai ga haka?" Ya ce abin ya kai ga haka. Duk wanda ya saurari wannan audio zai ji dai yayi magana akai, kuma ya yi corroborating kan maganan da matan ta faɗa. To abin mamaki, a jiya da aka hira da rundunar headquarter jami'an Najeriya, sai muka ji kuma an ce wai ta matan ta san cewan Seaman Abbas baya hannun, baya detaining din shi ba, baya detention. So it means wannan magana, implication din shine kenan shi Seaman Abbas ma duk tuhuman ma da ake mishi bai ma yi laifi ba kenan. Ba ma tuhuma ma da ake mishi kenan. Ai sai an tuhume ka ne za a je a kulle ka, a aje ka. A nawa interpreting din da ne kenan na bayanin da na karanta na gani na Brigadier General Tukur Gusau, ya ce ba su aje shi ba, ba su kama shi ba, ba su aje shi ba, ba inda suka aje shi. Is not in detention, is not in detention. Abin da yake faɗi kenan. Kuma ya ce matar ai ta sani. Amma ko da yan jaridu suka tambaye shi kan to yanzu a ina yake, ya ce to investigation is going on. Lokacin da suka gama investigation ɗin kwamiti ɗinsu da shi mai girma shugaban hafsar sojojin Najeriya ya kafa da kuma shi mai girma ministan tsaro Bello Matawalle suka kafa, za a ji sakamakon inda Seaman Abbas yake. Amma ya mana assuring din cewa Seaman Abbas is not in detention. It means Seaman Abbas ma bai ma laifi ba kenan. Ai sai ka laifi ne za a je a aje ka detention, a ce za a yi trial ɗinka. To wannan ni na ji daɗin wannan magana a yanzu. A na biyu kuma ina son nan ma 'yan Najeriya, na sa 'yan Najeriya su yi addu'a cewa Allah ya fito da Seaman Abbas lafiya, mu gan shi, mu tabbatar da cleanliness ɗin Nigerian military. A gaskiya muna kyautata zaton cewa shi shugaban hafsan sojojin Najeriya mutumin kirki ne. Christopher Musa mutumin kirki ne. A lokacin da ya zama Chief of Defense Staff na Najeriya, mun ji daɗi, an yi murna. A matsayin ɗan Kaduna an yi murna cewan mutumin kirki an bashi, kuma muna ganin zai yi adalci. Shi ma Bello Matawalle, State Minister na Defense, muna mishi tunanin cewa mutumin kirki ne, mutumin kirki ne shi a yanda muke da kyakkyawan zato kan shi. A kowane ta taba ta gaya min cewa classmate ɗinta ne, ta san shi a matsayin mutumin kirki. So a duk inda ka ji mutumin kirki ya bada aiki a yi, to zai tabbatar da an yi adalci. So a wannan ne muke ƙara roƙon cewa da Allah mu ji sakamako mai kyau, mu ga kuma wannan bawan Allah cikin ƙoshin lafiya ba da jimawa ba, ba da jimawa ba. Kuma muna kiran 'yan Najeriya cewa a yi haƙuri, a daina cece kuce kan wannan magana yanzu, a yi haƙuri.
The only abin da zamu yi ma Seaman Abbas shine mu mishi addu'a Allah ya fito mana da shi, mu ji kuma yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan ne muke fatan alkhairi kuwa. A tun da aka fara issue na Seaman Abbas Haruna, kullum muna kan bincike ne. Mu ma namu cikin gida muna tattaunawa da mutane da suke da experience akan harkan soja, wayansu sun yi ritaya, wayansu kuma suna cikin aiki. So a kullum suna ba mu ilimi, mu ma muna nema dangane da yanayin yadda aikin yake. Tabbas mu ma mun fito ne a familin da iyayenmu uniform suka sa, ko muna da 'yan uwa da yayi da ƙannai da kuma kawunnai da sun yi serving a Nigerian military system na ƙasar nan, in sun ma yi ritaya, senior officers ne ma, wayansu kuma suna ciki. Muna da abokanai. So a based on abubuwa da muke gani, ba mu cika son, tunda gwamnati ta riga ta shiga ciki, ta ce za ta yi bincike, ba mu cika son mu shiga ciki muna maganganu ba tukunna. Yana da kyau sai mun samu outcome na binciken kana mu yi sharhi, mu yi magana. Amma yanzu out of necessity ne yasa zan yi magana kan Seaman Abbas dangane da wayansu videos ɗin da muka gani da kuma interview ɗin Brigadier General Tukur Gusau da na karanta a Punch newspaper jiya, ko in ce yau da safe. Jiya yayi, amma yau da safe na karanta a Punch newspaper. A kwana 2 da ta wuce na ga wani video na wani soja, somebody called Umar, shi ma Navy ne. Ya ce a lokacin da abubuwan da ya faru da Abbas, Seaman Abbas, ya ce a gabansu abin ya faru, kuma yanda ta ya bada narration it's almost similar da abin da matar shi ta faɗa. It's almost similar, ya yi corroborating ɗin maganar da matar shi ta faɗa. Ya ce su ne aka ba mu order cewa su anshi bindigan shi, su yi disarming ɗin shi na rifle ɗin da ke hannun shi, amma su a matsayinsu na colleague ɗin shi da su Navy ne, sai suka ƙi. Su ba su yi ba, ba wani Navy da ya shiga cikin abin, sai dai Nigerian Army ne ta shiga ta yi abin. So kuma ya ce mana mu 'yan Najeriya kenan, a based on yanda yake ba da report ɗin shi kan cewa a tabbas an kulle Seaman Abbas a guard room, an kulle shi dan shi ma ya laifi, an kulle shi, sun haɗu da Seaman Abbas a guard room, kuma suka yi magana da Seaman Abbas, har yake ce mishi, "A Seaman, abin har ya kai ga haka?" Ya ce abin ya kai ga haka. Duk wanda ya saurari wannan audio zai ji dai yayi magana akai, kuma ya yi corroborating kan maganan da matan ta faɗa. To abin mamaki, a jiya da aka hira da rundunar headquarter jami'an Najeriya, sai muka ji kuma an ce wai ta matan ta san cewan Seaman Abbas baya hannun, baya detaining din shi ba, baya detention. So it means wannan magana, implication din shine kenan shi Seaman Abbas ma duk tuhuman ma da ake mishi bai ma yi laifi ba kenan. Ba ma tuhuma ma da ake mishi kenan. Ai sai an tuhume ka ne za a je a kulle ka, a aje ka. A nawa.